Nan sai ce ala, saboda me? Amanna billahi wa ma unzila alaina, saboda lafazil jalalati, shi yasa sai aka zo da ala take nuna fauqaniya, sama da fifiko da ɗaukaka, shi yasa aka zo da ala, saboda akan Allah ake magana a lokacin. Wancan ku saƙon wanda aka kaiwa, nan ko wanda ibada saƙon ake ɗagawa, shi yasa aka yi amfani da ala. Saboda haka Alƙur'ani wani irin zubi ne da shi, tun daga farkonsa har ƙarshe baya bambanta abubuwa. Zubinsa da nazaminsa, ba wani harafi guda ɗaya da yake cikin Ƙur'ani ba a kan wata manufa aka zo da shi ba. Ba wata kalma ta cikin Alƙur'ani ba a kan manufa aka zo da ita ba. Ba wani usulubi ko a ƙaddamar da wani abu ko a jinkirtar da shi da ba a kan manufa aka zo da shi ba. Komai daki-daki yake tafiya. Sai ka ɗauka wato jimla ce guda ɗaya daga Fatiha har zuwa minar jannati wan nas, in ka bi ta a hankali sai ka ɗauka jimla ɗaya ce. Yanda yake zubinsa, yanda yake rubuti, ya jera wannan, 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 haka za ka ga yana yi. Yanzu ko Fatiha ka duba, za ka ga ƙa'ida a ƙarshenta cewa za a yi gairar dalina wal maghdubi alaihim. Amma sai aka ce gairar maghdubi alaihim, sai aka ce wala dalina, saboda mai danye daidai da ayar farko, alamina dalina, yasa aka yi masa wannan. To haka zubinsa yake. To sai ce ba ma bambanta tsakanin ɗaya daga cikin annabawa. Dukkanin annabi wajibi ne sai mun ba da gaskiya da shi. Idan aka samu ɗaya mutum bai ba da gaskiya da shi ba, shi imani ya rushe. Saboda haka annabawa ga baki ɗayansu imani da su wajibi ne. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala fifita waɗansu akan waɗansu, ya fa waɗansu falala da bai ba waɗansu ba. To wanda Allah ya fifita akan kowanne, ba shi falalar da bai ba kowa ba, shine khatamin nabiyyin wal mursalina alaihi wa alaihim afdalus salatu wa atammu taslim. To shi yafi kowa. Sannan ita annabta dama ba a tsururinta, ba a samunta a duniya. Ko mutum zai yi sujada, ƙugunsa ya tsinke saboda sujada, ba zai zama annabi ba. Ko me zai yi, sai dai in tun azal, tun ran zane Allah ya zaɓe shi annabi, to sannan zai zama annabi. Amma an ba wani, babu aikin da zai zama annabi. Saboda haka ba a bambanta tsakaninsu, kowa sai an ba da gaskiya da shi. Sai dai mu al'umma Annabi alaihi salamu al'umma ce a galfatiya, a galfatiya ce wuta. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dina, ai na wuce ko? A galfatiya, ai da Hausa ce ake a galfatiya, kwa ga garin wasu, amma ba a gana ku wato haka muke. Babu al'umma da ba a gaya mana ba, ga yanda ta faru, ga yanda ta ƙare, amma ba wacce ta san mu. Yanda muke da yanda za mu ƙare ba wacce ta sani. Amma duk sauran annabawa, wa zukur akha adin idh anzara qaumahu bil ahqaf, wa zukur kaza, wa ila Madyana akhahum shu'aiban, duk sai ya faɗi yanda aka yi musu da yanda suka ƙare, a ce bu'udan li Madyana kama bu'ida Samud, ya ce kaza, ya ce ka duk abin da suka ƙare sai da ya faɗa. Wa'yansu ja'alna aliyaha safilaha, duk aka gama. To amma mu ba su san mu ba, saboda haka mu a galfatiya al'umma ce. Allah ya sanar da mu kowace irin al'umma saboda annabinmu alaihi salatu wassalam da kuma littafin da aka saukar shine khatamul kutub. To sai Ubangiji ya ce man yabtagi ghayra al-islami, wanda duk ya bi wata hanya ba musulunci ba, shine dinan, ya ɗau wata hanya ya riƙe wani addini ba musulunci ba wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirina, a lahira yana cikin taɓaɓɓu, limasirihi ila naril mu'abbadati alaihi, domin zai tafi koma wutar da za ta zama har abada a cikinta zai zauna. Saboda haka wannan ayar ta rushe duk wato waɗanda suke da shakku da waɗanda suke ganin Yi dai addini ba a sani ba, an je lahira ba a san nawa Allah zai karɓa ba, ta rushe shi kaf. Su Shakitawa da wanda alkali ya dinga lissafa su ɗin nan daban daban daban, suna duk suna cikin al'umma. To wayannan duk gaba ɗaya ba wanda za a karɓa. Wanda duk ibo ta hanya ba musulunci ba, kowane irin addini ne, ko Allah ne ya saukar da shi ka a wayansu annabawa, a yanzu ya aiki da shi, Allah ba zai karɓe shi ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi za a karɓa. Amma wanda duk ya je wa Allah da wani ba wannan ba, to ya yi asarar rayuwarsa, duniya ya asararta, kuma duniya ta yi nasara da shi, ta ci riba a kansa, zai tafi wuta wadda zai dawwama a cikinta. To wanda ya shiga wuta, Allah ya kiyaye mu ta dawwama, yana fada addu'a da roƙo kusan kashi shida. Roƙo na farko, zai roƙi zabaniyawa, ita magiya, ita magiya, ita magiya a kansu su taimake su fita. Sai su ce musu masu saƙo ba su zo ba, su ce sun zo, ce fadu'u kuma da aul kafiri na illa fi dalal. Addu'ar kafirai ko azzalamai ba abin take ƙara sai bata. Ce to tun da yake haka ne, a rabu da su, a kama yari, shine Maliku. Wana ɗau ya Maliku, sai ta kira Maliku, Maliku, Maliku. Barin malamai suka ce sai sun shekara 1000 suna wannan, sannan Maliku ya ce meye muradinku? Sai su ce li yaqdi alaina rabbuk, so muke ubangijin kai sun cira mu mutu murs. Sai Maliku ya saurayi shuru, sai ba su ansa da tafutar zafi, sai ce innakum makisuna, haka za ku dawoma. Ce to sai a rabu da Maliku a koma wanda ya halittar. Sai su fara wa Allah fadanci, rabbana amatana sanataini wa ahayatana sanataini fa atarafana bi zunubina fa hal ila khuruji min sabil. Kai. Ubangiji, da ba mu da rai ka halicce mu, ka samu a duniya, muka gama rayuwarmu, ka karɓi rayuwarmu, yanzu ka sake tashin mu, gashi mun shiga wuta. Allah, mun yi ikirari, mun yi maka da ba daidai ba, shin za ka taimake mu fita? Sai mun yi ce a zalika annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrik bihi tu'minu al-hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shikenan su haƙura. Sai su sake cewa Ubangiji taimake mu, a kharijina, fidda mu daga cikin wuta, farji ina na amal salih, ke da mu duniya za mu yi aiki na gari irin lazi kunna na amalu, ba wanda da muka yi ba. Ya ce awalam nu amirkum ma ya tazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir. Ba raya ko ba roƙata kuka yi ba, duk wanda zai tuna ya tuna, ba ku ba, saboda kai wace za a saurare ku. To za su sake wata tambayar, Allah ya sake ba su ansa. To ta ƙarshe za ce rabbana galabat alaina shiqwatuna, Ubangiji tsiyar mu ta ƙure, ta kai mu ƙura daga tsiyar da muke ciki babu wata. To a ran nan ne Ubangiji zai fara wa 'yan wutar azaba, saboda sun bi hanyar da ba ta musulunci ba, sun mutu a kanta. Sai Ubangiji ya ce da su iksa'u fiha wala tukallimun, ku ciki ka ku ƙara magana. To ran nan za a waldace wutar, a liƙe ta kaf, ba wata ƙofa, ko da ta allura ba za a bari ba. To sannan Ubangiji zan fara muku azaba daga yau. Azabar ita ce banda ta wutar da wulakanci da ƙasƙantawa. To idan ana dukan ɗan wuta, suna jin dukan ɗan wuta yana kururuwa, can ana ji, can ana ji, wannan ma rahama ce. Sai ya ɗauke jin, sai su zama dum, ba mai jin abin da yake gudana. Idan ba zamani ya girma ko aka kawo wani aka ja aka tura, suna ganin girmawar, ita ma rahama ce, sai karɓa ganin. In a bala'i ya bala'i, sai Ubangiji muna jin wahala, muna jin kaza, muna jin kaza, ita ma rahama ce, sai karɓa maganar. Saboda haka babu ji, Babu gani, babu kuma furci. Haka zai dinga guma musu azaba tutur, ba ranar da za a daina. Babu abin da ifi imani tsada. Mutumin yau babu abin da ifi rainawa irin imani, ba ruwansa da shi. Malaman musulunci sun yi aiki, sun rubuta abubuwan da za su sa mutum ya ridda, domin in yayi zai ɓari ruwa ya batar da duk addininsa, abin da ya kwashe shekara miliyan ya ɓarinsa kaf. Amma mutumin yau kuma harshe shi ya fi komai haɗari, wanda yake rusa addinin kaf, mutum ba zai samu ragin ɗaka ba. Saboda haka akwai haɗari wajen ɗaukan wata hanya ba ta musulunci ba. Duk abin da musulunci ya zo da shi, shi ya kamata mu ɗauka. Wannan addinin shi ya ɗaukaka mu, shi ya ba musulunci, ya ba musulmi ƙima a duniya, musamman Larabawa da suka rayu cikin rigingimu da juna da jahilci da jahala, amma da musulunci ya zo sai ya ɗaga su. Ya sai na Umar radiyallahu anhu da ya ga a zamaninsa ana nema a fara ganin kamar an yi ƙarfi, za a iya wani abu ko ba musulunci bai ce a'a, mu mutane ne na jahiliya, a azzana Allahu bil islami, da musulunci Allah ya ɗaukaka mu. Izauta gainar izza min gairihi azallana Allah, in muka nemi ɗaukaka ba ta shi ba, Allah sai ya ƙasƙanta mu. Kafin kama da ake a yau, a fito da wannan tsari, a fito da wannan tsari, malamai suna goyon baya, akwai haɗari a ciki. Duk abin da ba annabi ne ya zo da shi ba alaihi salam, ba shi da wani tushe wanda malamai suka bincika suka gani, a ɗauko shi a ce za a tirsasa musulmi a kai, akwai kuskure. Yanzu dai yanayin mu kaf an cire Allah a komai namu, kuma Allah ya daina komai a mulki, Allah ya daina bayarwa. Kowa da dabara da ƙulle-ƙulle da tsafe-tsafe da abubuwa ake ganin Allah ke ba da mulki. Dukiya haka ake gani, ‘ya'ya haka ake gani, lafiya ma haka ake gani. Kowa yana jin a ransa shi ke ci da kansa ko shi ke ci da iyalinsa, wanda wannan ƙaruna Allah ya masa ƙasa-ƙasa. Inna ma utituhu ala ilmin indi, wanda duk ya ji ko yau ya ji shi yake ci da kansa ya kuskure, kuma ya shiga cikin rukunin ƙaruna. Ba wanda yake ci da kansa, ba wanda yake ci da kansa, wallahi sai dai Allah. To yau da an cire mu daga wannan, kowa yana ganin shi yake ci da ɗansa. Don haka in yi ɗaya biyu ‘ya'ya sai ga cewa kamata ya daina, kuma da an ziga shi sai ya hau kai ya zauna, ya manta wanda yake ci da kowa ɗin. Kuma ya ce kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastad'imuni ad'imkum ko ud'imkum. Duk an cire wannan. Sannan maganar imani da ƙaddara an ajiye ta, ita ma da abin da ya faru sai a ɗora wa wani. Amma Allah baya sabon abu, duk abin da yake faruwa a alam ya gama shi. Kuma rufe atil aqlamu waje fati suhuf, an ɗauke alƙalama, takardar ta bushe. Saboda haka shi wannan musulunci shekara ta 10 wadda Annabi alaihi salam zai tafi hajjin bankwana sallallahu alaihi wasallam, ana zaune a masallaci sai ga baƙo ya shigo, fes-fes da shi, kwasai-kwasai, gashin nan baƙi siɗik, rigan nan fara tas, ya shigo, amma ba shi da jaka ta matafiyi, ba shi da adaka, ba shi da banda, ba shi da rataye na wando, irin dai yadda da matafiya suke yi, ba shi da ko ɗaya. Ya shigo ya zauna gaban Annabi sai dinga tambaya gadan gatsan, yana kama sunan Annabi alaihi ta inda ba a kamawa. Dandana suka mai da hankali, ya masa tambaya akan abubuwa guda huɗu wanda su ne ilimin musulunci. Ya ce aka birni anil islam, musuluncin nan da in ba shi aka ba ba za a tsira ba a lahira, to ba na labari me shi. Sai Annabi alaihi salam ya ce shi musulunci an tashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ka shaida Allah ɗaya ne, ba ni abin bauta da gaskiya sai shi, kai saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Wa tuqima salata, ka tsaye da sallah, wa tutiyar zakata, ka ba da zakka, Wata suma Ramadana, ka azumci wata Ramadan. Wata hujjal baita in istata ilaihi sabila, ka hajjanci ɗakin Ubangiji in ka sami iko. Sai ya ce sadakata, ka faɗi gaskiya. Sabai suka to wanda ya tambaya kuma yana cewa ka yi gaskiya, a ce ya sani kenan. To kaga tambaya ce aka yi ta wanda ya sani ya tambaya ta azanci, wanda ba za su iya tambaya ba a yi musu tambaya da za ta amfane su, ba tambaya ta annati ba ce. Sai ce aka birni anil iman, to ba ni labari me imani. Sai Annabi alaihi salam ce al imanu an tumina billahi, imani ka ba da gaskiya da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhiri da ranar lahira. Sai sake cewa tumina bil qadri. Nan an tumina billahi, sauran ya dinga cewa wa kaza wa kaza, amma da ya zo kaddara sai sake cewa tumina bil qadri, so da wuyarta. Ka ba da gaskiya da kaddara, abin da Allah ya rubuta maka haka yake. Sai ce to aka birni anil ihsan. Kaga musulunci ya fita, imani ya fita, to ga me ihsani? Sai Annabi alaihi salam ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, shine matakin farko wanda yafi kowanne wahala. Ka je kamar Allah yana jin, kana ganin sa kuru-kuru, kana jin maganarsa da kunne. In ba za ka kai wannan ba fa, to ka yadda cewa fa innahu yaraka, to duk abin da kake yana jin ka kuma yana ganin ka. To za ga akwai muraƙaba kenan, duk abin da za ka yi akwai Allah a ciki. Dai haɗarata naka in zuciyarka ta ɗarsa abu yana kallanta kamar gilas, ba abin da yake rufa a gurinsa. Saboda ka tunaninka ka kyautata shi, abin da yake zuciyarka ka kyautata shi, idan za ka yi furci ka kyautata shi, idan za ka yi ibada ka kyautata ta, in za ka yi mu'amala ka kyautata ta. Saboda ka dan ka san yana ganin ka tangaran ganka, ko kuma ran da zai dawo da kai ba shamaki ba komai, a ranar zai maka hisabi akan wannan. To da ya faɗi wannan sai ya ce to a nan ina ga wataƙila kafin na wuce ko ɗan ƙarin bayani zan yi dangane da shi wannan ɗin. Duk wanda yake sanya wannan ki bauta Allah kamar yana ganinsa, ko kuma in baya yana ya tabbata Allah na ganinsa, suka ce sai ka ansa tambaya uku akan duk abin da kake yi. Na farko, duk abin da za ka yi sai ka tambayi kanka limaza, don me zan yi? Domin abubuwan da ɗan adam yake yi biyar ne: ko ya zama wajibi, ko ya zama haramun mahazuri, ko ya zama mubahi halak, ko ya zama mustahabi, ko ya zama makaruhi. To wayannan haramun ko mahazuri ko wajibi ko mandubi ko kuma mubahi ko kuma makaruhi, duk abin da zaka sai ka tambayi kanka a wani gidan yake, don kai kana sani, ka san me kake yi, ba da jahilci kake ba. To idan amsa ka ta fito wajibi ne ka yi, ko kuma mustahabi ne ka yi, ko kuma halali ne ka yi, to kuma sai ka yi tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu, limaza, liman, wa nakewa? Burin kanka kake yi ko Allah kake wa? Sai ka amsa kanka, sai ka amsa kanka da kanka. To tambaya ta uku, kaifa, ta ya zan yi? Ta nan ko sai ka koma gurin Annabi alaihi sai zai gaya maka yadda za ka yi. In wajibi ne sai an koya maka, in mustahabi ne sai an koya maka, in mubahi ne halak sai an koya maka, halak din ma sai an koya maka yadda za ka yi. Dan ka zo cin abinci halak ne, amma sai an koya maka da wani hannu za ka ci. Kai zuba abincin a kwano sai an koya maka, ta yadda in ba haka ba haguntawa za ka yi ka bi Iblis. Sai an koya maka yadda za ka damaita, sai an koya. Kai babbar rigan nan in ka zo sallah sai an koya maka yadda ake sallah da babbar riga wadda ake saɓewa.
Sai an koya maka. In ba ka ban ka zo ka ne wanda aka koya zai dinga ganin ka bambara kwai. Sai ai abu na halak ne. Firfitan nan ka zo za ka yi wa malamin ka firfita, an ka zo kana yi ƙarshen ta sai a ga firfitar gasa masara kake. Wallahi sai an koya maka yadda ake firfitan ma. Halak ɗin musulunci kenan. Wutsilar abincin da inda za ka sa a baki duk sai an koya maka. Haɗiyewa sai an koya maka, shan ruwa sai an koya maka, in ka gama ya za ka yi, duk sai ka sani. Babu abin da ba za ka yanzu misali rana ya cewa ana sallah wuta ta ɗauki, ai kaga an halatta an yadda ka bi sallah kana jiwo sauti, amma kakai sai ka san yadda ake. Yanzu da aka yi wa yanda ba su san yadda ake ba sallarsu da ta rikici. Amma in ka sani a ƙa'idar ibada, idan sauti ya yanke to inda ya yanke kai za ka ɗora, ka rabu da liman kenan, ko da sautin ya da ba ruwanka da shi, sai ka ci gaba kurin. In a raka'a ta biyu ne ka yadda a biyu ya tsaya kawai sai ka ɗora, in mai huɗu ce kai ta uku, kai ta huɗu, kai sallama ka shi kenan, jam'in ka ya tabbata, sallar ka ta tabbata. Sai an koya maka, in baka sani ba kuskure za ka yi. Akwai lokacin da aka taɓa irin wannan, ranar Juma'a ana sallah kawai sai wani ɓangare daga yamman masallaci sai wani ya raka sallama, duk jama'a sai suka yi sallama. Can daga baya sai aka ji liman ya tasa, shi kenan sai jahilci ya fito ƙarara. Daman ya naɗa daga ta, ya naɗa hakimai, ya yi ɗan rimi ya sha maki a cikin mu dama. Wancan suke murace a wuyan wanda yi, kaga jahilci ya tabbata. Wani kuma ya tashi ya sake yin sallar Juma'a raka'a biyu, shi ma jahilci ya tabbata. Wani kuma ya tashi ya sallar azahar, jahilci ya tabbata. Duk wanda ya daidai, wanda ya daidai shine wanda ya niyya a zuciya koma sallah kuma ya ce assalamu alaikum, ba kabli ba baɗi, sallarsa ta yi. To kaga ɓangaren ilimi ya fi sauƙi, amma na jahilci ya fi wahala. To kaga shi musulunci wannan ake buƙata. Ba abin da ya cuci musulmi yanzu irin jahilci, shi ya cuce mu. To da aka yi wannan, Annabi alaihi sai faɗi wannan ilimi na uku, sai Jibril ya sake tambayarsa, aka birni anis sa'a, ba ni labarin tashin alƙiyama. Sai Annabi alaihi ya bashi amsa ta ƙwarewa, sai ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda mas'ulu anha, wanda aka tambaye shi akan tashin alƙiyama, bai fi wanda ya tambaye sani ba. Kaga ya ba da shi a rufe alayhi salam, bai fi shi sani ba. To sai Jibril alayhi sai ce ba shi aka birni an amaratiha, to ga min alamata. Sai ce an talidal amatu rabbata wa an taral hufata al'urata al'alata yatadawaluna fil bunyan. Shikenan sai mutum ya tashi ya tafi. Sai da aka ɗau lokaci sai Annabi alaihi salam ya ce kun san waye mai tambaya? Ce ba sani. Ce innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, yu'allimukum dinakum. Saboda sai ta zo kuma dan akan mu za ta al'urata alhufata al'urata, wanda ba su gaji sa takalmi ba, wanda warki suke ɗaurawa, al'alata wanda suke talakawa, ri'a sha'i wanda suke toka taki, ya taɗawalu na filbuniya, za su yi kuɗi su shigo birane su dinga gidaje zangarama zangarama. Ba alheri ba ne, alama ce ta tashin alƙiyama. Ba haka kurin abin zai zo ba. Malamai suka ce shi kalmar an talidal amatu rabbataha kalma ce ta ilimi, ba wai bakin ba to gundarin kalmar kawai ake nufi ba. In ka ɗauki iya gundarin kalmar shi kenan, amma abin da Annabi alaihi salam ke faɗa in ji bayan su barin malamai yana nuna mana tunani ne zai gurɓace, hankali zai gurɓata. Kamar yadda harshe in an yi rashin lafiya in aka sha ruwa sai a je na ɗaci.
In aka zo abinci sai a je yana ɗaci, sai a ji abincin da yake ƙanshi tiriri, ana sandar baki, ana haɗiyar yau, in mutum ya ji shi sai je yana ɗoyi kamar masai. Ai ba abincin ba ne, tana wato rashin lafiya ce ta same shi, to ita za ta samu mutane. Munkari za su ɗafe mai zame da shi shine ma'arufi, ma'arufi za su ɗafe masa su mai da shi shine munkari. Duk abin da yake mai kyau sai sun ɗauke shi mara kyau, mara kyau shi za su ɗauka mai kyau. To in an samu wannan shi kenan ƙiyama ta kusa. Sannan wayannan marasa komai za su zama zangarma zangarman gidaje suke. Aka ce mafi yawan irin wannan zakara ne zai ba shi sa'a daga garinsu, ko zai ba ubansa sa'a daga garinsu, ko ya zo tasha irayu yana yin banjo, yana yin na uwale, yana yin ɗan kace kaura da makamantansu duka. Yana haka yana haka tsautsayi sai ya kuɗi, sai a sharare su kewaye shi. Duk abin da zai na alheri ba zai ba da kuɗin. Wancan abin da zai duk zukatan mutanen kirki su dinga ƙonewa kamar kyandir, shi za a dinga, shi ne ta ɗawalu na filbuniya. To ƙiyama ta kusa. To wannan waɗansu malaman suka ce to wannan abin da ya faɗa tunani zai gurɓace, a mai da kyakkyawa mummuna, mummuna mai da shi kyakkyawa, ba haka kurin zai shigi musulmi ba, cuso musu za a yi. Ta ina ce shine wata rana da daddare Annabi alaihi salam ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin mai ɗakin, wato matansa ridwanullahi alaihinna, iyayen muminai, ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba, kan can larabawa daga shari da ya zo gashi nan dab. Sai ce futihal yawma min radimi ya juje wa ma juje haka za, sai aka da hannunsa. Yau dangarma ya juje ma juje an huda ta ta kai faɗin haka. Da baki abin ba zai faɗi ba a gane girman sai da hannun ishara. Ita kanta ishara annabi sai makaratu ake a kanta a kana me yake nufi in yayi, sai ce an fasa ta haka. Malamai suka ce to ta wannan hanyar maƙiya musulunci za su yi ta jehowa musulmi ɓanna har su gurɓata tunaninsu, sauke su daga kan abin da Allah ya aiko annabi alaihi wasallam, ɗora su a gurguwar hanya. To ana haka shikenan ashararanci zai shiga, to kuma kiyama za ta tashi ba sai akan ashararan mutane. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. To wa hazihi al-ayatu abadalat amala kulli amilin ala ghairi millati islam. Wannan ayar ta ɓata, ta rushe aikin kowane mai aiki wanda ya gina shi ba akan gwadaban musulunci ba. Duk abin da mutum zai, kowane irin addini mutum zai ɗauka, ya ce shi yanzu addinin Nasara zai riƙe saboda ai a Taura ce aka, Linjila aka saukar musu, ko addinin Yahudu zai riƙe saboda an saukar musu da Attaura, ko zai wane, duk abin da zai ɗauka Allah ba zai karɓa ba. In ya mutu akan wannan to wuta za shi. Sannan shi wannan addini na musulunci addini ne na makarimul akhlaq, dinul khuluq, dinin wato kyawun halaye ne. An gina shi akan mutuntaka. Akwai wani abu da nake so mu fahimta. Farko dai makarimul akhlaq akwai nazafa a ciki, akwai nazaha, akwai muyasara, akwai mu'awana, duk suna cikin makarimul akhlaq. To ita nazafa ita ce ka wayi gari baka da kwaɗayi, baka neman abin hannun kowa, kamar yanda bawan Allah sahabi radiyallahu anhu ya tambayi Annabi alaihi salamu, ga yamin abin da zan yi Allah ya so ni ko mutane su so ni. Kaga ya zo da ɗaurin gwarmai. Sai Annabi alaihi salam ya ce izhar fid duniya, ka guji duniya, yuhibbaka Allah, Allah sai ya soka. Wazhar fi ma inda nasi, ka guji abin hannun mutane sai mutane su soka. Shi gudun abin hannun mutane iri biyu ne. Na ɗaya, kar ka sa ido a abin su, kar ka dinga neman su baka abu kullum, ka ƙure su. Ba abin da zuciya tafi irin bani. Lausu ila nasu turaba la aushaku idza qila hatu an yamallu wa yamna'u.
Da za ka zo ka dinga ca da mutum dinga ɗebo turɓayar gidansa, ko ta kai turɓayar kogi, kullum ka zo ya baka watan ka ce kai malam ana gaji, ba zai baka ba. To wannan nazafa ce, kar ka zama mai wannan. Sannan kar ka zama mai sa ido akan me wane yake samu, shi ma sai ka cuci kanka, domin in ka sa ido a kai sai ka dinga masa bin diddigi, sai ka dinga cutatar da shi. To da yawa su kuma mutanen da yanzu suke da wani ko mai mulki ko mai wadata ko kaka ya samu ɗan talauci, sai ga yana ga mutane muna cikin talauci ga mu da wani, ga kada Allah kai talaucin wanda ya ce in ta halittar farko da ƙarshe mutum da aljin za su haɗu, ko ya ƙura burinsa in ya bashi kamar ka tsoma allura a teku ne, to ya bakka kai, to sai ka dinga kallon wani, to ba za a zauna lafiya ba. To sai ka zama baka da wannan, baka sa ido akan me wane yake samu, balle ka sa ƙyashi a ciki, ko baka masa kwaɗayi ka dinga nuna sai ya baka. To ita ce nazafa. Nazaha kuma duk inda yake akwai tuhuma to kar a ganka, kar a ganka. In akwai tuhuma yi ƙoƙari wanke kanka. Ita annabi alaihi mai nuna lokacin da Nana Hafsa, Nana Safiya ta zo gurinsa a masallaci na itikafi, ya rakota bayan magariba, mutanen Madina biyu za su wuce, suka gaishe sai ce ku zo, wannan mai ɗaki na ce Safiyatu bintu Huyay radiyallahu anha. Ya Rasulullahi ce a'a na ji, amma shi ɗaya na shiga jikin mutum yau kamar jini, so sai an nuna maka dil, ba za a bar shi ɗan ya shiga ba. A nan annabi alaihi salam yana mana ba wanda ya wuce a tuhume shi. Duk ran da wani yake jin ba za a tuhume shi ba to ya yaudari kansa. Haka annabi sai ya nuna wannan, to ita ce ake kiranta nazaha. Duk inda akwai tuhuma kar ka shiga, mugun aboki kar ka yi da shi, duk wani muhalli da yake akwai rashin gaskiya a ciki to kar ka shiga. To sai muyasara. Muyasara ta farko shine tagadi, kau da kai, kara. Al-imamu Shafi'i ce at-tagadi huwa al-aqalu kulluhu. Kara shine hankali baki ɗaya, wanda iyayenmu da kakanninmu wannan suke da shi. Yaushe za ka ji uwa a gaban 'yan uwanta ta ce ɗan tawa ne ko ‘yar tawanci ko namiji, sai dai ce ɗanki ko ɗanka wane ya yi kaza ko ‘yarka wance ta yi kaza. To akan wannan suke. In aurar da 'ya'yansa suka yi haka suke. In ya ba da ‘yarsa mace, to ɗan da ya ba ɗan ɗan uwansa shine nasa, shi ko mai ɗa namijin macen ce tasa. Saboda haka sai a zauna a shekara 80 ba wani abu, saboda suna da tagadi, kau da kai, ba sa yadda su yi wani abu wanda zai zama mutunci ya zube ko kuma keke da keke an kure. To yana cikin makarimul akhlaq. To sai mu'awana shine gudunmawa, gudunmawa da kuma kai ɗauki. Duk siffa ce ta mutum, ba da gudunmawa da kuma kai ɗauki. Kai ɗauki shine wata musifa ta faɗa, in a gida ne, in a kasuwa ne, wuta ta tashi ko rushewar gini, to a nan aka san mutum, kowa zai tafi ya je ba da gudunmawa ya ceto rai ya ceto dukiya. To yanzu sai aka sauka daga wannan, in abin ya faru, in an shiga gidan ƙoƙari ake duk abin da yake na sirri gidan a sace. Kaga ba tare da musulunci kenan. Sannan in wani abu ne za a farwa mutum a cutatar da shi, to yana cikin 'yan uwansa musulmi za su kai gudunmawa na jida su ƙwace shi. Yanzu a gaban mutane dubbai sai a murɗa mutum a ƙwace masa abu, a sare shi, a yi komai, don masu rai da hankali suna gurin ba su iya komai ba. Ta kaga mutane sun sauka daga makarimul akhlaq na musulunci. Yanzu in kaga dabbobi giwaye, in ka kalle su a dawa, in zakoki suka far musu sai su kama ɗaya girmanta ko tora ne su kashe shi, sauran ba za su iya wani abu ba, ba gudunmawa ba sani ba. Dan adam shi aka san shi da wannan. To makarimul akhlaq ne sai aka bar su gaba ɗaya. Sannan annabi alaihi salamu yana ce mana al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa, baya zagin kowa, baya aibata kowa, baya zargin kowa, baya wa kowa ƙarya, sannan hannunsa baya sata, baya duka, baya sara, baya wata ɓanna.
To wannan duk sai sun cika, shi ake kira musulunci. To yana da faɗi abinda Annabi alaihi salam ya zo da shi, wanda kuma aka mai da mu masu hankali, aka tace hankalinmu, aka saita shi, ba mu da sofa ne na taɓin hankali. Yanzu in ka kula da yanda ƙasashe suke yi, ka ga Turawa in wani abu ya faru, ka ga wauta da suke, in mutuwa aka yi sai ka ga gawar da gara mushen kare da ita, an sa ta akwati ana ta Agege da ita, ana ta wahala a kai ta can a ajiye, a fitar da ita nan a shiga nan, ana ta kashe kuɗi kwana da kwanaki. Ko da musulunci cewa ana mutuwa ku tabbatar an mutu, in kun tabbatar kawai ku wanke, aka faɗi ma yadda za a yi masa wanka, faɗin za a sa masa turare, kuɗin za a sa masa likafani, aka faɗi ne za a yi masa sallah, aka faɗi za a yi masa kabari, aka faɗi za a rufe shi, shikenan. Kuma aka ce mana ku zauna, gawa biyu ce kawai, ba ta uku, mustarihun aw mustarahun minhu, wanda ya huta ko wanda aka huta da shi. Kai da kake na waje baka san wanne ne ba, ba ruwanka da yawa Allah karambani, je ka kai abin da aka ce kai. Amma sunan su ta wannan agegen sai ka ɗauka masu hankali ne, amma ka ga babu hankali ga mai wannan. Sai a zo a yi wani abu a guri kuma kowa je ɗauko fulawa ya ta sawa. Kwanan nan wani abun nan Southport a Ingila da wani yaro ya tashi, irin tarbiyyar da suke ba yara ita ce ta fara, ita ce take ta kwantsara 'ya'ya. Yaro ya ɗau bindiga a cikin makaranta ko wani gurin ciniki ko tasha ya buɗe wuta ta harba mutane. To yaron ya shiga yanzu ya kashe yara. Shekaran jiya an yanke masa hukunci ɗauri shekara 52. Amma in ka je gurin da aka yi abin ka ga irin fulawa da aka tara, ko gwamnati sun ba ta aiki wajen kwashewa, an ɗauko butun butumi an saka, ya tsanoni an saka watan da yara aka kashe, an ɗauko tattabara an ɗaure ta da zare irin ta roba an ta saka a cewa wannan mai hankali ne. Amma wai shi ake koyi da shi, gara ma a yi koyi da shi a haka, amma ba a ganin cewa baya ƙauna Annabi alaihi salam. Tun zai 'ya'yan musulmi wannan suke ta wannan rashin hankalin ake ta ƙoƙarin a koya. Rashin kunya, a aje kunya, a zo aure miji ya fito, macen ta fito, uwarta ta fito, ubanta ya fito, uwarsa ta fito, ubansa ya fito, saɗi su rawa yanda wa'yancan suke, wai shi ma haka zai. Ya aje abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, li kulli dinin khuluq wa khuluqil Islami alhaya. Ko na addini yana da tambari, tambarin musulunci kunya, to an ajiye ta, an ɗauka wannan ci gaba ne, wai shine wayewa. Yaro in ya ga kana Hausa sote tartar, ya ce baka waye ba, sai ka ɗauko Hausa gwarawa wadda ba su iya Hausar ba, wai kana yi wato badan badama, wai shine ka waye. To abubuwa ga su nan dai sun zama waɗansu iri. To amma dai a sani, iza dinu lam yakamul to fala kanatid duniya. Muddar addini bai cika, wala duniya ba ta zauna lafiya ba. Duk gaban da ake so ana ce an ci gaba an yi kaza, kuskure ake. Ko duk ilimin da za a ba wa yara, in bai zama ilimin shine kashi 30 tarbiyya 70 ba, ba inda za a ƙare. Shekara kusan 30 da wani abu, lokacin da aka fara New Policy of Education, lokacin mulkin Buhari wancan yana soja, da aka zo ana muna koyarwa a sakandare lokacin, sai wani malami head of department na mathematics sai yake ce min abin da yake jin tsoro, ilimi ake so a ba mutane tsura amma babu tarbiyya. Saboda haka da gwamnati da sauran mutanen gari ba wanda zai sake zama lafiya. Duk wani abu na na'ura da gwamnati take sa a dokar daji, dan ka tafi hanyar Legas za ka yi ta ganin ɗakuna da akwatuna na harkar lantarki, na hanyar telefon na waye, duk ga su nan. Abubuwa masu tsada a cikin gari, taransifoma da duk abin take da shi gashi nan. Ya ce to daga ranar da aka ba su wannan ba ba su tarbiyya ba, to wannan abin ya daina zama lafiya. Yau gashi duk abin da aka saka sai a je a cire. Unguwanni taransifoma babu, da wanda aka saka a cire. Harkar rijiyar burtsatse soman nan sai a je a cire. To an ba mutane ilimi babu tarbiyya, ba a sanar da su tsoron Allah ba, an ba su makamin da ya fi kowane makami ƙarfi.
Sannan mu a ƙasar mu babu abin gwaninta illa a tozarta addini, a ce an fito da science da technology. Shugabanninmu akan haka suke tafiya, kuma kuskure suke. Muddar addinin nan bai tsaya ba, wanda zai zauna lafiya. Kowace ci gaba ake da shi ma, duk abin da kake takama na science da technology daga musulunci aka samu. Ka koma wajen usulinsa, ba wanda suka yi runto ba, ka ga daga ina aka samo shi. Kuma wace riba mutum zai ci in ya tozarta sha'anin addini? Yanzu harshen Larabcin nan a wulakance ike, harkar addinin Musulunci a makarantu a wulakance suke. An bar addinin Musulunci ya zama wai zaɓi, sai abin da yaro ya ga dama ya zaɓa. To yanzu abin da ake gani a yau, wallahi la'ada ce. Idan wanda suke da ragowar addinin suka wuce, to abin wallahi ba wanda zai zauna lafiya. Abin ɓatacce ne, ba na wasa ba. Gara duk tun lokaci bai ɓaci ba a dawo a gyara wannan abin da ake aka ɓata. Amma in ba haka ba, abubuwa duniya za ta zama mana rana gaba ɗaya, ba inda inuwa take. Sannan aka je lahira, ba mai wata hujja gaban Allah. To wannan na gama yau anan za mu tsaya. In so daga baya ma tashi kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. To sai munna da nake mana yau sallah wadda muka yi ta magariban nan, yau ta shekara 1449, domin hijira yau 1446. To sai bayan an fara sallah da shekara 3 sannan aka yi hijira. Sau da aka ka ɗauko da 46 plus 3 ka haɗa da 3, nawa kenan? Da 49. In ban da gaskiya, babu abin da zai tsabi shekara 1499 ana yin sa, kuma ba a raba kuɗi ba, kuma a ɗaukan bulala ana koro kowa. Da ladan ya ce hayya ala sala, kowa sai ya fito. In ta asuba ce, ce as-salatu khairun minan nawmi, kowa sai tashi. To wannan abin ka bashi a kula. Duk abin da mutum ya yi, in an je kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala sallah kaɗai zai duba. Komin yawan abin da mutum ya, ko mutum ya yi haji so miliyan, ya yi zakka, ya yi sadaka, ya yi zumunci, ya bi iyaye, ba abin da ba zai ba, bai yi ba. Amma Allah je sallah kawai zai duba. In ya gamsu da ita, sauran an karɓa. In bai gamsu da ita ba, sauran kaf Allah ba zai saurare su, an gama da su kenan. Saboda haka mu mai da hankali a wajen sallah, wajen kula da suturar da za mu sa ta yin sallah, ta maganar tsarkin suturar, da maganar tsarki na gangar jikinmu, da kuma maganar tsarki na alola. Bale ya kamata mu kula da wannan. Kuma masallaci a kula da shi, ku zu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙe adonku a kowane masallaci. Abinda Allah yake nufi a nan, wallahu alamu, a lura cewa sallolin nan biyar da ake yi, mafi yawa waɗansu ana gurin neman abinci ne, musamman ta azahar da la'asar. To kowace sana'a tana da irin salon suturar da ake sawa. Bakanike in ya je gurin kanikanci zai cire kayansa ya saka na kanikanci. Mai fenti in ya je zai cire saka kayansa na fenti. Mahauci in ya je zai cire saka kayansa na fawa. Magini in ya je zai cire saka kayansa na gini. To ana nufin in lokacin sallah ya yi, ya zama yana da wani kayan, ya koma gefe ɗaya cire wayannan, ya sako kayansa wanda in ya shigo masallaci ba za a ji wani wari ko wani abu ba. Shine kuzu zinatakum inda kulli masjidin. In ya gama ya koma sai ya maida kayansa na sana'a. Kowace sana'a tana da hindam, sai an kula da wannan. To wannan ana jan hankalin mu kula da wannan. Sai kuma mata, su ma ana jan hankali akan sallah ɗin nan, saboda in dai ba a yi ta ba sai fa an rama, sai an rama. Mutum ya bata bisa ganganci ko da jahilci, Allah baya karɓar jahilcin mutum muddar a ƙasar musulmi yake, ya kai wata 6 ko daga musulunta, ko musulunta in ya kai wata 6 ba a karɓi uzurinsa na jahilci ban ya wuce wata 6. To na jan hankalin mata musamman akan al'ada wadda suke fama da ita suke yi, Wanda Allah jarrabi 'ya'yan na Hauwa da shi, to sai sun kula wajen zuwa da ɗaukewa da kuma yi musu wasa. Da wanda yanzu ya zo an ruɗe su, an hure musu kunne, suke shan magungunan ƙayyade iyali, sai jinin ya hargitse ya lalace. To in ya zo kuma wasu sai su ƙi sallah, wanda wannan jinin ba na al'ada ba ne wanda shari'a ta ɗauke sallah. Wani abu ne na larura na rashin lafiya da ta ja kanta. Duk sallar da bata yi ba ta sani sai fa ta rama ta ko a kabari. So da haka sai an kula da wannan, ta tantance nata da ta jawa kanta, ta tantance wanda shari'a ta ce. Sannan kwana 3 ake ƙarawa akan wanda ta saba yi a rayuwa, daga ukun ba za ta ƙara ba. To shi ma mata su lura da wannan, da kuma kula da lokacin yin sallah, wato a lokacin take cikin al'ada. Idan mace tana cikin al'ada, bata lokacin azahar, la'asar, sai da ya rage minti 7 ko 6 rana ta faɗi, ko sai al'ada ta ɗauke mata. To a ƙaddara da za ta yi ƙoƙari ta yi sallah a lokacin ba tare da mai tunanin wanka da waye ba, za ta samu raka'a 6 ko za ta samu 5, azahar 4, la'asar 1 ta shiga. To wannan lokacin da al'ada ta ɗauke, ta ɗauke mata a lokacin azahar da la'asar. In ba ta yi la'akari ba, ba za ta kawo ba ma a ranta. Saboda haka ta sha muƙe azahar da la'asar. Kawai abin da yake gabanta shine sallar magariba. Wata ma sai ta ce sai gobe gari ya ɗumi sai ta yi wanka ta fara sallah ta azahar ɗin kashe gari. To kaga da azahar da la'asar, magariba, isha, asuba duk suna kanta, ko ta mutu sai ta rama wannan. To wajibi ne mata su san haka. Sannan idan asuba lokacin da alfijir yake ketowa ya rage minti 5 alfijir ya keto, al'ada ta ɗauke wa mace, to ta fa ɗauke mata a lokacin sallar magariba da isha. In ba ta da ilimi ba ta kawo magariba da isha da ake yi da almuru, ta kawo ta lokacin assalatu. To sai ta bar sallah a kanta. In ta yi al'adu na rayuwa ko al'ada ta tsawon rayuwarta tana tafiya haka, in aka yi jimilla sai ga sallolin da ta bari suna da yawa, za su tsaye da ita a kiyama ta samu matsala. Saboda haka wajibi ne mata a kula da wannan lokatai masu tsauri da al'ada take ɗaukewa. Don wadda take zuwa a ciki ya fi sauƙi, tunda in ta zo a ciki ko kuskure aka samu dama za ta rama sallah a ciki ba. Saboda haka Allah ya taimake mu, ya sa mu zama cikin masu tsaye da sallah. Allah ka mai da mu masu tsaye da sallah tare da mu da zuri'an mu gabaki ɗaya. Allah ka ɗora musulmi akan tsaye da sallah. Allah ka ɗora musulmi akan tsaye da sallah. Allah ka ɗora musulmi akan tsaye da sallah. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Sai magana ƙarshe shine ita sallar nan da ya tsare-tsare ne da ita. Akwai sarkin sallah, akwai sarkin masallaci, akwai kuma madakin masallaci ko? Sai kuma sauran talakawan masallaci. Sarkin sallah dai shine lokaci, ba dama a yi sallah sai ya zo. Sarkin masallaci kuma liman, dole liman ya jiran sarkin sallah, amma sarkin sallah baya jiran sarkin masallaci. In sarkin masallaci bai zo ba, lokaci aka ɗan saurare shi bai zo ba, to madakin masallaci sai ya ba da izini, sai lokaci a tashi a yi sallah, wane tashi kai. Ma sarkin masallaci ne ladan. Yanzu nan muka gama, aka gama, shi zai ce a tada sallah. Duk wanda ya ce a tada sallah ba shi ba, karambani yayi. Haka ake. Lokacin da Annabi alaihi ya tafi sasantawa a wata kabila ta Yahudawa, lokacin sallah ya bai zo ba, sabai suka haɗu, sai na Abubakar yana gurin, sai na duk suna ake shiru. Sai na Bilal shine ladan, sai ce lokacin sallah ya tashi ayi. Sai suka ce in ka ce ayi shi ke ce na ce ayi. To har yau har gobe wannan lambar tana nan gurin ladan. Shi amintacce ne, mu'tamanu, shi ya san lokaci yake kula da shi. Kuma in kiyama ta ce fa kowa tsawon wuya.
Ɗan mai wuya ne da shi. Saboda me? Saboda zafi na ruwan na gumi da ake da shi a filin alkiyama ya fi tafasasshen ruwan duniya zafi. Gun mutum ɗaya tak raƙumi 40 wala ba zai iya shanye shi ba. To shi sai ya tsage shi, ba zai shige shi ba, sama wuyansa ya sama. To shi ne madaki sai ce lokaci ya yi a tashi a yi sallah, sai a tashi. To sai ce a yi, aka fara, sai na Bakar ya fara, Annabi Ali sai ya shigo, sai nuna masa ya ci gaba, sai ya ki. Sai ce Ibnu Quhafa ta abe sai shige gaban Annabi Ali sai ya sallah ba. Ta shi ka ce je ka ba komai. To anan ake fidda hukunce hukunce, haka ake yi. Ya kamata mu kula da wannan abun. To in aka zo kuma aka tsaya, in an tada iqama kuma, to kuma daga mata sake da gurin liman sai ba da umarni a daidaita sahu. To daga nan kuma abu ya komo kan talaka masallaci mamu, wajibinsu ne su daidaita sahu. To daga nan kuma sai su saurari liman, in yi kabbara sannan su yi, kada su yadda su yi kabbara tare, ko ya zama wan liman, ko ya zama sa'an liman, ko kuma ya zama ƙanin liman. In yi haka a kabbara harama gaba ɗaya ba shi da sallah. Wan liman, sa'an liman, ƙanin liman, sai dai zama mai biyayya ga liman. Liman ya gama sannan da maju ilal imamu li utamma bihi, sai ya ruku'u sannan a yi, sai ya ɗago sannan a ɗago, sai ya sujada sannan a yi, sai ya ɗago sannan a ɗago, har zuwa sallama. Sai ya yi sallama an tabbatar ta tabbata sannan kowa yi. To wannan shine abin da ke jan hankali mu kula da shi wajen kiyaye masallaci da tsaftarsa da kuma kiyaye salloli a cikinsa. Allah taimake mu, Allah samu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Sai kuma wataƙila nan gaba su Malam Naziru gudun ka ai kuskure, gobe Allah kai mu, wanda yake son zai azumi ka san ana iyawa. Sau da yau a daren 27 shine daren da aka ba da sallah. Mutane sukan yi azumi gobe kenan rana 27, kuma gashi Litinin ce. Akwai addu'a ya kata abu da yawa lokacin in na ba da irin wannan ƙarshe sai a samu fahimta daban, amma in na bari ranar ta yi na faɗa to ba wanda zai kuskure sai a ranar. Amma da zan faɗa yau ƙarshe sai wani ya kuskure a yau. So da kan Allah kan gobe sai ku ƙoƙari sai in gaya muku, sai ku sanar da jama'a akwai abin da za a yi, ƙafa 100 ne, salati kuma 10. So da ka wancan ɗin ba zan faɗa ba sai in goben ta yi, wanda kowa in ya tashi ko yana azumin ko baya yi, ya yi ya addu'arsa ta duniya da ta lahira, ya wa kansa, ya wa iyaye da kakanni da 'ya'ya da zuri'a da masoya fillahi, sannan ya wa al'ummar musulmi kaf, sannan ya wa ƙasar nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu. Magaji da nishi dai ko? Kar ta ɗaukan duman magaji da nishi. Ba a ce ta nemi saki ba, haka za ta ci gaba da yin ƙoƙarin.
Amma ta dinga sa goshinta a ƙasa tana sujada ta ne wa Allah magiya, ya sasanta tsakanin mijinta da mahaifiyarsa. Allah mai karɓa addu'a ne, zai warware. Abu ɗaya za ta dinga roƙa, kada Allah ya bari mutuwa ta zo ta ɗauke mahaifiyar ko ta ɗauke shi, shi suna cikin wannan halin. Shi kaɗai za ta dinga roƙa a kan wannan, kuma Allah zai amsa mata. Ba zai bar mahaifiyar ta rasu ba a sasanta ba, ko shi rasu ba a sasanta ba. Allah zai daidaita wannan. Ƙasƙantar da kai za ta dinga yi. Mu kuma ga sauran 'yan uwa, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ihsaninsa da rahamarsa ya sasanta tsakanin mijinta da kuma mahaifiyarsa. Sannan duk wani ma musulmi da suka samu ɓatawa da junansu, ko tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ko ɗa da mahaifi, ko miji da mata, ko maƙoci da maƙoci, ko abokin hulɗa da abokin hulɗa, Allah muna roƙonka ka sasanta tsakaninsu. Allah ka sasanta tsakani. Allah ka sasanta tsakani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alkhairi. Allah ya saka da alheri. A yi min afuwa, na ce tambaya ɗaya. To kuma an yi maganar yadda ake naɗe babbar riga a sallah. To shi, algata malam.
Allah yana gaya mana cewa ko kafiri ya sani in ya ƙi wa Allah sujada, inuwarsa sai ta yi. Haka malamai suka ce in ka saka babbar riga, in ka zo yin sujada ka yadda ita ma ta yi, kar ka naɗe ta sake ta. A lokacin da kake ita ma ta saukar da, wato ka sake ta, ita ma biyayya take. Kai ruku'u a haka, kai sujada a haka, ma kar ka saɓe ta, ka saɓe ka kuma tare ta, ita ma ka hana ta yin sujada kenan. Barinta ake ita ma ta yi sujada ga mahalicci kamar yadda kai mai ita kake yin sujada. Dama in ka saka ta sai ka roƙi Allah cewa ita ma, shi ma tufafin, ni as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Saboda haka wannan haka ake yi. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Amin. Amin. To, assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan ina jin rana ita na faɗa akwai addu'a ko ban faɗa ba, wadda aka gama Malikul Mulki Zul Jalali wal Ikrami, to kuma yanzu an fara Ya Salamu Ya Salamu. Ita ma miliyan 13 ake so a yi. Tun waccan Alhamis ɗin na faɗa a gida an fara yi, amma salati ba za a ƙirga ba. Wannan dai za a dinga ƙirga a ba wanda suke lissafi har adadin ya cika. Roƙonmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore mana ƙabuli da abin da muke, muna roƙonsa ya karɓa, sannan kuma ya sa yardarsa a ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.